Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Haba baiwa Allah. Ina ta hon, ina ta hon, ina miki magana, amma duk kin ki tsaya ki saurare ni.
Amma dai ka san cewa duk musulmin ƙwarai in ya zo ya samu ɗan uwan shi musulmi a gurin sallama ya kamata ya fara masa.
Haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ustaziya. Kallo ɗaya na miki tak, sai kika ɗan watsa min wani fari, sai na jikin burge ni, shine na ci dan Allah dan annabi bari in zo in ƙarfi menene ma adireshin gidanku da menene ɗayan ma da sunanki.
Me za ka yi da shi?
Dafa zan yi in ci.
Amma a garinku ake yin haka ko?
A garinku dai. Kawai ni ki gaya min suna, in ba haka ba kuma duk abin da za a yi sai dai a nan wajen.
To, ai abin bai kai har haka ba. Suna na Farida Nabil.
Farida Nabil, to ɗayan fa, ɗayan kuma me adres ɗinku?
A nan Railway Quarters gidanmu yake.
To Radio Quarters idan na je yanzu kamar misali ki ce mun Zoo Road ne. Daga na je Zoo Road kawai sai in dinga bi gida gida ina cewa wa ya san gidan su Farida Nabil. Haka kike so idan na shiga Railway Quarters kawai in fara wa ya san gidan su Farida Nabil, in aka ce ba nan ba ne sai in ce nan ne gidan su Farida Nabil, sai a ce har sai na ga gidanku kenan, ko ya kike so a yi?
Kaga, shikenan yanzu wani lokaci kake so ka zo gidanmu?
Ai lokaci guda ɗaya ne kawai, yanzu yanzu nan ne ga mota shiga mu je in ga gidanku kawai, in ba haka ba fa duk abin da za a yi fa sai dai a yi.
In dai na shiga mota babana zai yi min faɗa. Sai dai mu bari zuwa gobe da misalin ƙarfe 2 na rana.
Ai Railway Quarters hanya biyu ne, kin ga akwai babban gate inda jirgi yake wucewa, kin ga hanyar jirgi kenan wannan, kin ga mota ba ta bi. Akwai kuma hanyar da mota take shiga cikin quarters ɗin, wanne zan bi?
Idan ka je ta babban gate ɗin nan na shiga Railway Quarters, to kana zuwa daidai gurin insha Allah za mu haɗu da kai a wajen.
To shikenan, yanzu wa zai fara tafiya?
Kai ne za ka tafi.
Ke ne za ki tafi ki banni, ai ke ce babba yanzu.
Kana da abin dariya.
Wallahi na ci ɓaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sai yanzu ga damar dawa tunda na aike ki?
Wallahi wani ne ya ɓata min lokaci a hanya, shi yasa na daɗe.
Wani? Wani wa?
Sunan shi Kamal.
Farida, kin dai san halin mahaifinki sarai ko? Kin san shi ba shi da daɗi. Ba ni so ki ja min abin magana. Kin san baya so ku tare taron da kuke mashi a ƙofar gidan nan. Kuma duk abin da kuka kin san kaina yake dawowa.
Wallahi mama, in dai kika ga Kamal ke ma kanki hankalinki sai ya kwanta da shi saboda mutum ne miya.
Nothing, nothing, only da baki wallahi mama.
To amma na ji na yi murna, to amma Firdaus ba.
Mama, kin ga Firdausu fa ita ta jiyo fa. Ni yanzu a haka ma wallahi da Farida ta amince ta ce in koma yanzu nan, wanka zan yi kawai in shirya in koma gidansu. Saboda haka ni mun gama making appointment ɗin mu da Farida, bari in je in fara ganin hoton fuskar ta a ido na.
Ni ka tsayar min da aiki ba.
Me yake shirin faruwa da ni ne haka? Kadda yi a ce daga haɗuwa gayan nan ya sace min zuciya. Ba wai abin da yake shirin faruwa da ni kenan ba, abin da ya riga ya faru da ni kenan. Kamal, suna mai daɗi. Kamal, kyakkyawa, dogo. Kamal Farida. Gaskiya sunan ma fa ya shiga.
Mama, na yi kyau?
Sosai ma kuwa.
Na zata ba za ki faɗa ba.
Wannan kwalliya na san gun Farida za a je.
Wallahi mama, ina gaya miki baki san irin ɗaukin da nake yi da shauƙi da mararin kawai in je in ga Farida ba ne. Wallahi na san da za ki ma ƙara min kuɗi ki ce in je ko lita 10 in ƙara ko 5 a mota don in yi sauri.
To, na yadda. To amma ai ya kamata a sa ma Firdausu masauki a zuciyan nan.
Mama, ina so in tambaye ki amma kar ki ce fa na miki rashin kunya. Kin yadda? To, mama kina son baba ya ƙara?
A'a, ba na so.
To ni kin hana baba ya ƙara, ni kuma sai ki ce in ba so ki kin dai san dole in aure Farida in Allah yadda. To kuma in aure Firdausi kenan. Bari ki ji mama. Allah fa maɗaukakin sarki mai kowa mai komai cewa ya a cikin alkur'aninsa mai girma, bismillahir rahmanir rahim. Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wasu la ba. Ko ba ga aka ce fa in kintum Allah ta'dilu fawahidatan. To ni ba wani mai adalci cancan ba ne, kawai abin da ya kamata kina ji mama. Ki bani kawai da guda ɗayan nan Farida ta mamaye ko ina, kin ga wannan ma ina da ana ɗauka, bari ki gani.
Allah ya bada sa'a.
Farida.
Kamal, dama da gaske za ka zo?
Haba Farida, yadda kike da muhimmanci a rayuwata, ta ya za a ce in yi alƙawari da ke ba zan zo ba? Farida, da ki zauna a nan wajen na minti 1 kina jira na, gwanda in ɓata awa 10 ina jiran ki. Farida, wato tun bayan rabuwanmu da ke, da tunaninki nake kwana da shi nake tashi. Ba ni da wani abokin hira ko da yunwa ce ta zo min. Idan na tuna hoton fuskarki Sai in ji na ƙoshi. Farida, ina son ki. Ba ki ce komai ba, Farida. Farida, da gaske nake, wallahi ina son ki.
To Kamal, mutum ai ba zai iya san shi ba.
Farida ta Kamal. Kin ga anguwarku ta min kyau, Farida. A ta ina ne gidanku kenan?
Ka ga railway quarters ɗin can?
Eh, na ga ni kuwa na ga railway quarters.
To a nan babana yake aiki kuma a nan gidanmu yake.
Wannan daidai kenan.
Mu je ko?
Je mu. Abokina, wai yaushe za mu je ne ka ga Farida?
Kai dai baka da wani zance sai zancen Farida, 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 magana ɗaya biyu Farida.
Abokina, baka san yadda nake son ta bane, wallahi ta shiga zuciyata sosai ba. Wallahi ina son yarinyar nan.
To shikenan. Zan dai je in ga Faridan nan, in ga wace ce Faridan nan yadda kake koɗa ta ka gaba ɗaya duk ta saka ka zauce ka rikice.
Na ma alƙawari gobe za ka je ka ganta insha Allah, gobe Lahadi, saboda ka ga yau Juma'a kuma muna da text da zami, kuma babanta ya hana ta fitowa da daddare. Ya kamata mu je mu duba ko yaron ya gama wanke motar nan saboda mu shiga school koya.
To ai shikenan, ya kamata dai in je in ga Faridan nan, gaba ɗaya na ga duk ka zauce a kanta. Shikenan, ba damuwa, Allah ya kai mu.
Mu je ko sun gama. Farida, ga kaya nan duba su.
Kayan waye ne wannan kamar?
Farida, naki ne. So nake in taking ɗinki by surprise. Farida, kin yi shiru ko baki ji daɗin kayan da na siya miki ba ne? Gani ne duk kayan fa wanda mata suke amfani da shi ne, kuma na san kina buƙatar su.
To me zan ce kamar? Bayan kyautatawa na aljihu da jiki, ga mutuntawa na furuci da kalamai. Kamar, Allah sarki Kamar, ina ga dai Allah ya kawo ka cikin rayuwata ne domin na samu dawwammamen farin ciki mai ɗorewa, amma ba don mun dace ba.
Kin iya tattausar magana yayin furta su laushi, lafazinsu idan kina faɗa min sanyi duk sukan tsayar min da jijiyoyin jikina, in ji na manta da komai, na manta da kowa a rayuwata, ke kaɗai nake gani Farida. Farida, ki kasance da ni, na miki alƙawari za ki samu bango majinginar rayuwarki. Kin ga Yanzu kin ce mu biyo ta baya saboda kar mahaifinku ya miki faɗa ko? To yanzu ki sauri ki shiga gida, idan Allah ya yarda zan dawo ko zuwa gobe. To ki sauri ki je gida saboda kar ya miki faɗa, kin ji?
Kayan yayi wallahi.
Ke ba za ki daina fesa min ba ni kaya.
Ki da Allah. Ba ki da kunya ko?
Wannan kan ma ban mun za ta yi.
So ki zaɓi ma wanda ya miki.
Wallahi.
Zaɓa, zaɓa, zaɓa.
Wannan Kamal ɗin na ji da ke, Anti Farida.
To wai ni? Shi ka malamin nan ma kuwa ɗan ina ne?
Ai ɗan nan garin.
To amma Farida, kin fa san halin mahaifinki ko?
Mama, Kamal baya ɗaya daga cikin irin samarin da Baffa baya so su zo wurina, saboda yana da nutsuwa sosai, sai ma kin gan shi.
Haka ne. Amma ni dai ba na son ki ja min magana a wurin mahaifinki, dan ni wallahi tsoron shi nake ji. Kin san halin shi. Gigitacce ne. Har ya zo a samu matsala sai ki taka tsantsan. Ki san yadda za ki dinga yi. Ba tare da kin ɗauko min magana ba, dan Allah.
Zan kiyaye.
A kula maza maza.
Insha Allah da zan kiyaye.
To a kiyaye. Yanzu wannan mayafin sai ki ɗauki wannan.
Anti Farida ta Kamal. Allah ya kai mu mu sha biki.
Wallahi momi sai kwashe min kayana take yi.
To shikenan, baki ba ya kanwa ki ba wa zaki ba.
Ba ta so ne
To ba ga
Kina da wata tafi ta ne?
lokacin bikin yayi ado.
Yawwa, to kin gani. To kin gama ɗaukar turaren?
Firdausi, kin kira ni kin ce kina son mu yi magana ko baki ce komai ba?
Ina maganar mu ta kwana?
Maganar mu wace magana kenan?
Haba Kamal, maganar soyayyar mu na. Ni na gama kamar ni kaɗai ce ma nake hauka na, kai kwata-kwata ma abin bai dame ka ba. Kamal fa, ya kamata ka fahimci me nake nufi dan Allah.
Firdausi, wai me yasa kike haka ne? Ki sani fa ke babbar yarinya ce, bai kamata ki riƙa zubar da ajinki akan wani saurayi ba. Ya kamata in ma so ne ki bari ni ne ya kamata in ce miki ina son ki. Ke ƙawata ce, mu ci gaba da ƙawancen mu. Kin fahimta?
Kamal kenan. Ina ruwan zuciya da wani haji ko wani girma? Ya kamata ka fahimci me nake nufi, Kamal.
Na haka ba za mu fahimci juna da ke ba. Yau na ga kuna da test a ajinku, saboda haka bari in kira ƙawayenki. Tana jiran ku.
Sanda huta, Kamal.
Ba hutu nake ba, karatu nake.
Ni ko duk abin da kake, Kamal, a rayuwa ta burge ni yake yi. Inda ce za ka iya jure zama da ni tun fitowar rana har faɗuwar ta, ba zan iya gajiya da kallon ka ba.
Haba Firdausi, me yake damun ki ne?
San gidan sufari da Nabil kuma ya ganta ya nuna min da zuma ta santa tala samun cigiya da ke ban samu ba.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Zuciya ke yi mini alfarma, yanzu ma gidan na fito nema. Garin Kano kamali da ke da zama ɗan dale ne ciki ba haure ba. Wajen gari na kan fita ba wai ba ai lokacin da ba da karatu ba. Labari gare ni ku sauraron wata safiya na fito haka nan tsautsayi ya sa da fito da nan ashe rabon na yi waso bauta.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Na ta waige waige hagun dama tuƙi kawai da ke da ganin dama. Dan na ga gashi titin ba kowa ai da gosilo san ba dama. Gefe na waiwaya ban aure ba take ido ya fara da warkar ma. Birki na nan ai take ya ƙwace mun kallon fari da ya kusa jaza mun wani dan fari da ta riga mun wallata yi mun haka dan keta.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Ban san ina daga mai ta hannu ba har ta fice hakan na gaba dama. Take na take birki ya kara har ita kanta sai da ta wai goma. Ban kara gaisuwa ta ban suna ta ma gwadon gidansu yana dama. Mun tauna zance kan mu ai da dafe karkamanta na ce sassafe gashi mun tsaya titi gefe kaga dole hirar mu takaita.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za a yi wa kamar kaddara ta so tuni ta gibata ba a mashiru labarinta.
Karshe kamala za ka ji to sai na labari ne na gaske da ke yi ma. Biyo da sanda mai saurare na karkai masu ba da da kwatanta ma. Da kabu nasarawa kan titin Uba sun ji hagun ba wai dama. Railway da kaje titin nan opposite su kola shi fiɗin nan number one block ɗin farkon nan. Ƙara buɗe shafi na karanta.
Waye san gidan safari da Nabil, taimako na so za